أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, muna ƙara godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan sati mai albarka domin mu ci gaba da darasi kamar yadda muka fara a satuttukan da suka gabata. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaka mana, ya mana jagoranci, kuma ya ba mu ikon faɗin daidai, kuma ya sa mu yi dace da ayyukan daidai da kuma taimakon Allah mu aikata gwargwadon iyawanmu. Wancan sati da ya gabata mun tsaya ne a daidai darussan da muka gabatar a cikin wayancan satuttuka. Dai muna tafiya ne akan darussanmu na abin da ya shafi tsafta tare da kwalliya. To, a wancan satin mun ɗauko darasi, muka zo muka tsaya akan darasin da muka maimaito shi na breast ɗin ya mace, abubuwan da ya kamata ta ɗan sha a lokacin da take shayarwa matuƙar ba ta gama haihuwa ba, sannan kuma za su taimaka mata a lokacin da ta zo bayan ta bar haihuwan, idan ta yi tanadin su kenan, tunda abin tanadi ne. Kuma a lokutan baya da yawa ba mu san wa'annan abubuwan ba, shi yasa ba mu yi ba. To yanzu kuma na yanzu, tunda mun riga mun sani, ba za mu bar yara su ɗori a kan abin da ba haka ba. Insha Allahu in ta yi wa'annan, ta bi wa'annan matakai, da yardar Allah za ta samu dacewa da abin da ake da buƙata. Saboda haka muka yi akan yadda za a tsaftace su da kuma yadda ake musu kwalliya. Dama shi kwalliyan mun faɗa kawai shi abin da ya shafi abin da za a yi amfani da shi ne na irin su rigunan nono, ko kuma irin abin da su masu ɗinki suke sawa na kwalliya, kamar akwai da nononta a jikinta, rigan sai ya fito a haka. Muka ce kuma wancan kuma dama ta riƙa shafa man cumin, ta riƙa shan wasu abubuwan da za su taimake ta. To muka yi wa'innan darussa, muka gangaro kuma akan abin da ya shafi darasin da ya kamata mu ɗoro a kai kafin wanda za mu ɗora yanzu. Mun ɗoro ne akan tsarki. Tsarkin kuma muka ce ya kamata ta fahimci menene, yaya ake yi, ina ne ya dace ta yi tsuguno, ina ne bai dace ba, me yasa za ta tsuguna yadda take so. Ko ba komi muka ce saboda wa'annan cututtukan da suka zama ruwan dare gama duniya. Wannan cuta na infection ya zama ruwan dare ne gama duniya. Kusan a cikin mata za ka samu a duk mata 10 da ƙyar ake cire matan hannu ƙwaya biyu, yatsu biyu, a cewa ita ba ta da shi ko kuma ba ta yi shi ta warke ba. To saboda haka wayannan abubuwan me yasa a da can baya? Daga ciki dai malamai suna gaya mana akwai annoba ma, ya zame mana annoba.
Sannan kuma akwai kiyalis ɗin da ƙazanta da rashin tattalin kai, shi ma yana daɗa angaza mana. Sannan akwai kuma cin wasu abubuwan da da mu iyayenmu ba su ci ba, mu kuma yanzu muka zo muka ɗauke shi shine rayuwarmu, musamman wannan farin magin. To shi ma duka yana daga cikin abin da yake ƙarfafa ko rashin warkewan wannan cuta akan kari. To saboda haka abubuwa ne dai waɗanda suke da yawa, waɗanda su idan aka tashi masana lafiya su ne ya kamata su yi wannan bayanai kuma su ba da shawarwarin abubuwan da ya dace mu nisance su ko kuma mu aikata su, wayanda za su sama mana kwanciyar hankali da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka muka ce duk da cikin wannan sassaɓawa, muka ce ko da baki san meye kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi kaza ko kar ki yi kaza ba, sai ke kuma kika ga to ba dole ba ne sai kin yi kazan ai. Muka kawo ayar Allah Maɗaukakin Sarki da ta gwada cewa lalle waɗanda suke saɓa wa umarnin manzon Allah su ji tsoro, su ji tsoro an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Fitinan nan za ta same su. Fitina kuma a nan malamai suka ce ta zo ne a matsayin na kira, fitina kawai aka ce. Yanzu fitinan da muke ciki ma ai fitinan ne, yana daga cikin duk abubuwan da muke saba wa Allah ne, sai Allah ya jarrabe mu. Kuma dama can wani ayan ai ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kar ki ce ke kina iya bakin kokarinki, kina wanke bayan gidanki da Dettol, kina yin kaza, kina yin kaza, kina yin kaza, to ta yaya ma za a yi a ce wallahi sai dai in gidan wasu suka je suka samu? Wallahi ba gidan wasu suka je suka samu ba. Ai dama cewa aka ce ku ji tsoron fitina. Ita fa ba wanda ya jawo ta shi kadai take shafa ba, kawai akan yi mana ruwan dare ne gama duniya. Sannan kuma duk wanda ya tafi lahira sai Allah ya tashe shi akan abin da ya tafi a kai. Ya rage na Allah da kai bawa, in ka san kayi bakin ƙoƙarin ka fa ni'ima, Allah zai kuɓutar da kai. In ku dama kai kana daga ciki wayanda suke kaga baka da bakin magana da zaka ce wani kaza da kaza, saboda laifin ma tudu ne, sai ka taka naka sai ka hango na wani. Yanzu zaka iya kallon can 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 sama, manya, mawadata, masu kuɗi, wane da wane su, kai kuma kai ma a talakan a ƙasan ga naka shinku da ha'inci da zamba da zamba cikin aminci da yaudara da abubuwa da yawa dai da kake yi, amma kai baka kallo. An a matsayinmu na mata ne waɗanda muke gida, da tsawa wa miji, da rashin mutunci, da kallon da ta faɗi a yakuwa, da duk baka ga wannan abubuwan da kake yi ba, to a matsayinka nawa ne? Laifin naka daban ne, nasu daban ne. Allah yakan yi ma kowa hisabi ne gwargwadon aikinsa kawai. Ba zai ce ka kalli na wane ko kuma meye wane ya maka kai ma karama ba, a'a, ba a yin haka. Kowa tasa ta fishe shi ne kawai. A tsakaninmu da 'ya'yayenmu, a tsakaninmu da mazajenmu, a tsakaninmu da iyayenmu, a tsakaninmu da abokan zamanmu, haka a tsakaninmu da waɗanda muke makotaka da su ko kuma a society da muke rayuwa. Duk wanda ka zalunce shi, shi Allah ya ce baya zalunci kuma bai yadda ka yi zalunci ba. Saboda haka kai kuma idan ka yi, kai ma ka san meye zai biyo baya, tunda Allah ba zai taɓa saba alkawarinsa a kanmu ba. Saboda haka yana daga cikin musibar da ya shafe mu wannan fitinan na coronavirus, ba coronavirus ba ma, har da Lassa fever. Lassa fever ma tana nan, kuma ita a cikin garin nan ma ita ne ma kusan tafi ta'adi, ta kashe mutane. Duk da haka waɗanda suka mutu a waɗannan sanadin wallahi masu tsafta ne, wasu ma likitoci ne. Ba ta kashe talaka ba, amma ta kashe shi wanda yake jami'in lafiya. Wannan kawai bai ishe ka ishara ba. A yadda aka ce gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Saboda haka idan aka ce miki ki tsaftace ko ki gyara, babu wanda kika taimaka sai kanki. Kin kiwaci lafiyanki ne, ko ki ce a'a ƙarya ne, Ko ki ce a'a gaskiya ne, ko ma me kika ga dama ki faɗa. Shi jarabawa dan kin yi galatsi wa Allah ba zai san Allah bai ga daman jaraban ke jarabe ki ba. A'a, zai zo kuma ya kama ki ta wani ɓangaren daban, ba wannan ba. In kuma ya ga dama zai iya kama ki da wannan ɗin ma a wannan lokacin kuma a kama ki da shi. Saboda haka sakaci da ganganci a wajen wannan cututtukan muna sakaci da su sosai. Sannan yana daga cikin abubuwan da suke daɗa kawo wannan lalacewan rayuwan 'ya'ya mata da lalacewan ƙaruwan wannan cuta na sanyin jinsi ɗin nan, yana daga ciki mace takan bar danshi a jikinta. Shi kuma wannan kewayen gaba ɗaya Allah bai halicce shi don wannan danshi a jikinta ba. Danshin nan da Allah take bari tun daga kan na wanka da fitsari, tana zuwa yanzu bata san yadda za ta caɓalɓala tsarkin fitsarin ba, kuma za ta zo ne ta yi tsarki kawai ruwa. Ƙaddara ma a ce kin yi tsarki da ruwan ɗumi, kin yi tsarki da ruwan ɗumi, alhamdulillah. To amma me kika nema? Wani irin tishu kika nema kika ɗaɗɗauke wannan ruwan jikinkin, baki mai da pant ɗinki ba? Kin ga na farko idan suka haɗu da wa'annan ruwan da yake jikinki da wa'annan ƙwayoyin bacteria, shikenan infection ya samu wajen zama a jikinki da kaɗan da kaɗan. Na biyu, a lokacin da mace take menstruation ba ta kulawa da kanta. Idan shi ma tana barin ko irin ta je anguwa, don mafi yawanci akan samu ne a lokacin da aka je anguwa, ita tana jin kunya ko a ce kaza kaza da kaza. Wata ma sai ta ƙi zuwa ta canza always ɗin jikinta ya jiƙe mata sharkaf. To nan ma wannan abin da ya fito daga jikinkin zai sa wa'annan ƙwayoyin bacterian da suke tare da ke su ji gurin da danshi, shikenan ya samu wurin zama a jikinki. Idan kuma har mijinki ba ke kaɗai ba ne, shi ma yana da wata mata kuma tana da shi, ya samu gurin zama a jikinki. So da yawa yau in muka yi wanka sai kin gama duk damuwanki, tawul ɗin da aka baki aka ce ki goge jiki tun a kayan aure ba shi kike yi ba, sai dai ki raba shi a kafaɗanki, sai ki raba shi, sai kuma ki ɗaura zanin ki, ki je ki su abin nan alola, ki yi waye waye, ki har ki sallah da wannan sanyin a jikinki. Ga zaman ƙasa shi ma sanyi ne. Duk abubuwan nan ba mu kare su ba, kuma muna cewa wai kaza da kaza. Wallahi ko ke idan kika wuni da pant ɗaya a jikinki, na rantse da Allah in kika zo alolan azahar kina cirewa zaki ji yanda yake hamaminsa yake dosanki. Haba yar uwa, kuma ki ce wannan ita fa mace kaman abinci ne wanda a lokacin zafi aka yi shi ƙawatacce aka karya. Idan kika kulle shi kika rufe shi gum, na rantse da Allah sai dai ki nemi wani abincin da zaki ci. In dai har ya kai la'asariya ko zuwa magariba, wani abincin kan ya gama yawo kenan. To haka kike. Saboda haka shi yasa malamai suka ce ya fi jariri sabon aihuwa ɗaukan cututtuka shi wannan al'aurankin. Da haka kin ga aski ya zame miki dole, ko da kin san hikiman Annabi sallallahu alaihi wasallam akan a yi aski. Duk da a darasin bayan mun ce aljanu suna haɗa contract da bokaye, sai a cira a je a yi wannan, a sa miki wari ko a sa miki wani bar mata wani aljanu ba warin jikinki ma ya ishe ki. Kar ma aljanu su shigo cikin labarin, ba su ma cire yawai suka je ba. Wannan haɗe-haɗen da kika yi gumus ɗin ma ya isa ki ji ki ke ma kina wari da sauransu. To saboda haka wajibi ne bayan kin wanke shi da ɗumi, kuma a nan ba a sa sabulu. Mun faɗa mun sake nanatawa, wasu sukan ce wai akwai sabulun ganyen magarya, akwai sabulun wai miski, akwai menene menene, duk wani abun da yake da kumfa za a sa masa abu da zai yi kumfa, chemical ɗin kumfa, bai kamata mace ta sa shi a jikinta ba. Idan kina so, yadda ake tsaftace shi shine kamar yadda ki nemi ganyen magaryanki. Mafi yawanci da iyayenmu idan kaman aka yi lokacin al'ada, aka yi al'ada, akan yi tsome ne kusan sati. Yanzu idan na ce tsome, wasu ma ba su san tsome ba, ko da shi ne da ake kira sit bath ɗin, ba wani abu ba ne, amma su da yake a kwatarniya ne suke yi, sukan yi wannan kusan sati.
Haka mace za ta yi, za ki ga shi yasa wallahi wa'annan cututtukan a lokacin su ba wai babu ba, amma wallahi ba su yi yawa ba. Yanzu kuma careless ɗinmu ya yi yawa, kominmu pant ɗin da yake jikin yanki ma sai ki gan shi wani dakon dakon dakon, gashi ita ya karama ne, ba ta da wani iko, ke ba za ki iya canza mata. To ke ma wace kika canza naki sau uku sau huɗu a rana, ballanta naki canza ma karamar yanki wanda ta fara wayo sau uku a rana, ba zai yiwu ba. To kin ga ko shi yasa har yan ƙananan yaran mu sai ki ga wata an haife ta da shi, wata kuma a duniyan ma ta zo ta ɗauka shi kenan. Da yanzu mun zama jagwal gaba ɗaya, sai dai kawai Allah ya kawo mana mafita. Wannan fitinan da ya zo, ai duk da abubuwan da hannayenmu suka jawo mana. Saboda haka yar uwa, wajibi ne shi kuma yadda za a tsaftace shi, shi ma kamar yadda ake shafa mai wa kai, duk abubuwan da zai tsirar da shi, ki dan shafa masa zaitun, ki dan shafa masa, ko da fitan gashin ne ya zo ba zai fita miki gazar ba da man kwakwan nan, zai fita miki da laushi kafin wani lokacin aski. Kuma aski kamar yadda na faɗa ya danganta da yadda rayuwarka yake. Wani zai kai kwana 40 ɗin babu gashin kirki a jikinta, wani kuma wallahi dole sai ya yi sau biyu a cikin wata ɗaya. To wannan ya dangance ki ne, ke kika san kanki, ke ne ya kamata ki gyara kanki, ki fahimci kanki, ki san ke wace ce kanki. Sannan idan aka zo masa shi kuma mene kafa, shi kuma kafa kamar yadda muka faɗa shi ma ana tsaftace shi ne daban. Shi yasa muka bar su da tafin hannu da kafa, muka ce da zaran kin yi amfani da ruwan zafi jikinki, tafin kafanki ya ɗauka ko tafin hannunki ya ɗauka, wallahi sauran jiki da fuska da jiki ba za su ɗauka ba. Shi yasa aka kasa fata guda huɗu ne a jikin ita ya mace. Don haka in kika zo wanke shi, shi ma kuma akwai yadda ake wanke shi. A baya na ce akwai sabulun wanke kafa kamar yadda su wayanda su kuma a yanzu mu ma mun sani, ko wankan kai da sabulun wanka dole sai ka fito ka sa omo ko ka sa omo daga bayan gida ka goge kafanka, ka wanke kafanka, saboda ita kafar fatan kafan za ta iya ɗaukan abu mai ɗumi mai zafi, amma sauran jikinka ba zai iya ɗauka ba. Haka tafin hannunka za su iya ɗauka, amma sauran jiki ba zai iya ɗauka ba. To ke kuma idan kika wanke kika ɗaure wannan kenan ya zama ya wuce. Amma idan kaman akwai kaushi, to shi ma fa kaushin wani abu ne mai zaman kansa, musamman irin wannan waidan an fita daga mene sanyi ko ana sirka zafi tsakanin zafi da za a shiga damuna. To wannan idan mace bata mai da hankali ba, wallahi ba kaushi take da shi ba, sai kiga nan da nan kafanta yayi burtsi burtsi burtsi, tana ƙoƙarin ta yaga zanin gadonta da karan kanta. To dole ki nemi abubuwan da ake cire kaushi, yar uwa. Irin akwai relaxer, irin me ake kumfan Revlon, idan kika ɗan shafa a kafan yana saurin fitarwa. Idan kika zuba gishiri a cikin ruwan ɗumi kika sa kafan suka ɗan jika, kika nemi dutsen goge kaushi kika silla kafanki, wallahi kafanki tas take yi. Idan kika nemi toka, idan kaman baki da kuɗin relaxer kenan, tunda kumfan Revlon ɗin ma 20 ɗin ma wani he ka gagara samun, tunda sha'anin rayuwa ne, 20 ma sai ka gagara samun ka siyo kumfan Revlon ɗin. To sai ki ɗan nemi toka, toka sai ki barbaɗa, ki dangwala, ki goge kafanki, kina gogewa tas yake fitar da kafa. Waye zai ce da me kika goge kafanki? Kawai dai ba kin samu lafiya. To suna amfani ne, saboda haka a jikin sutura suna sauka, a jikin iron suna sauka, a jikin abubuwa. An iron ne kan ma sai sun kai wajen an ce awa kusan 11 kafin su mutu. Idan kuma a jikin sutura ne sukan kai awanni 7. To kenan in ka cakuɗa ka riƙe, kai kuma baka zo ka wanke hannunka yanda aka nuna. Wannan fa muka ce suffa ne na alola da Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya gwada mana, mun riga mun san shi, mun iya shi, Sai dai kawai sakaci irin na ɗan Adamu, sai muka yi watsi da shi, sai kake yin duk yadda ka so. To yadda ka so ɗin nan kuma sai kaga abubuwan suna ta kwaɓe maka. To yanzu ga fitina ta zo tasa, ko ba komi an hana ka musabaha saboda baka san meye a tafin hannun san ba, kai ma bai san meye a naka ba. Babu yadda za a yi ku abin nan ɗin junanku. Allah subhanahu wa ta'ala, ana nuna min lokaci yayi, maɗaukakin sarki ya kai mu zuwa wani sati mai zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya da dukkan kariyansa, ya tsare mu da dukkan tsarewansa, ya ba mu iko da gwargwadon hali bin wajen maganganun magabata, tunda an ce fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Ba mu da ilimi akan wannan, to amma suka faɗa sai mu bi shawarwarin abin da suka faɗa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.